الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
نعم. ومنعهم
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا ياتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ياتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
نعم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Kul anfiqu ɗau'an aw karhan lan yutqabbala minkum. Ya Rasulallah, wato ɗau'an aw karhan, ko kuna halin biyuwa a cikin ciyarwar ko kuma kuna halin ƙi, ba za a karɓa daga gare ku ba. Innakum kuntum qauman fasiqina, haƙiƙa ku mutane ne waɗanda suke fasikai. Nan wajen ya zo wato an fiƙu, amma kuma da ma'anar khabar ne. Yawwa, ma'ana ciyarwar da kuke yi, wato da kuke yin ta ɗau'an aukarhan, to ba za a karɓa daga gare ku ba saboda ku fasikai ne. Wannan ku ta sauka ne akan shi Jaddu ɗan Ƙaisu. Lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ana shirin tafiya Tabuka. To shi yana daga cikin munafukai, sai ya zo ya ce shi a yi masa izini zai zauna, amma an masa izini, amma ga shi zai ba da nasa taimakon, ga wasu 'yan kuɗi da yake da su yana so zai bayar, saboda haka dai ga duk gudunmawa ta tafiya yaƙin nan, amma shi yana ganin a yi masa izini shi ba sai ya je ba. To shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa, to ai ciyarwar da suke yi, wannan ciyarwar ba za a karɓa daga gare su ba, Allah ba zai karɓa ba, saboda su mutane ne fasikai. Saboda haka mutum shi in ba imani to komai ya rushe. Yawwa, komai ya rushe, duk irin abin da za su ba na ciyarwa ko na wata gudunmawa, to ai ba zai amfana ba. Yanzu baka ga wato wannan Muƙauƙis, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura, aka tura masa Hatibu ɗan Abi Balta'ata, kaga da yaje aka ba su wasiƙar shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga ya duba ta, ya gani, ya tabbatar cewa annabin Allah ne, ya tabbatar da haka. Kaga da ya tashi sai ya aiko hadiya, ya haɗa hadiya har da su kuyangi duk ya haɗa, ya ce a kawo shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga wannan me zai amfana masa? Saboda babu imani. Shugaba ya ce dannal khabisi bi mulkihi wala baqa al mulkihi. Wannan wani datti ne kawai, shi yayi ruwa ga mulkinsa ne, yana jin tsoron kan mulkinsa da kuma mulkin nasa ba wanzuwa zai ba. Shine kaga wannan Yusuf Nabahani yake faɗa a cikin haƙin sa, yake cewa wala yughni an hudal ihda'u. Wannan hadiyar da ya kawo ba za ta amfane shi ba. Abin da ake so yayi imani da Allah da manzon Allah. Saboda haka ka zo kai ta wani kawo dukiyarka, ai shikenan. A'a, ka zo ka yi addini kawai, ka yi imani shine abin da ake buƙata. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Ba abin da ya hana a karɓa wato wannan ciyarwar da suke yi Irin abin da suke kawowa na dukiya, ba abin da ya tsare a karɓa daga gare su illa annahum kafaru billahi wa rasuli, face cewa su sun kafircewa Allah, sun kafircewa shugaba. Saboda haka wannan ba shi da amfani. Wala ya'tuna salata illa hum kusala, haka nan ba sa zuwa wajen sallah face suna cikin halin nauyin jiki. Haka munafikai suke, haka cikin za su zo wajen sallah cikin nauyin jiki. Yawa, shi yasa in kaga cewa kana jin nauyin yin sallah, in lokacin sallah ta yi da ƙirƙike tashi kai baka so ka yi, to ka binciki kanka. A ka binciki kanka. Yawa, ita sallah irin ka mutum ya ce to bari dai mu tashi mu sauke nauyi, kago wato kamar an ɗora ma abu dai akan dole za ka yi, to ka binciki imaninka. Wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa waju'ilat qurrata ayni fi salati, sanyin idanuwata, jin daɗi na, an ajiye min shine a cikin sallah. Duk mumini za ga karsashi yake yi a cikin sallah, za ga Allah Allah yake lokacin sallah yi, kan lokacin sallah ya zo za ga yana jira. Malam, ya magabatan mu suke dana, in aka ce lokacin azahar yayi yaya, su mai rariya nan ko su malam Habu, Allah ya gafarta musu. Gani zaka an ɗauko buta an ajiye, tun wajen 12 za a ɗauko buta a ajiye, ana jiran lokacin sallah ya zo kawai a shiga sallah. Su suke jiran sallah, ba dai sallah ta jira su ba. Haka suke, mun gani nan shehi da'iman cikin jiran sallah ake. Za a yi tafiya, mun sha tafiyar da za mu yi awa 5, awa 6 a mota ana tafiya, amma daman shehi baya tafiya sai da buta, duk inda yake da buta saboda sallah. Kuma duk inda aka ji ana zuwa zai ce sallah, sallah. To amma ka ji kana jin nauyi wajen yin sallah, kana jin nauyinta, to ka binciki imaninka. Siffar munafikai ce, ba sa zuwa gurin sallah sai suna masu kasala, suna jin nauyin jiki. Wala yatuna salata illa hum kusala, wala yunfiquna illa hum karihuna. Haka nan ba sa ba da abin da suke bayarwa na dukiya, shi ma ba sa bayarwa face suna ƙin wannan abin da suke yi. In kaga sun bayar sai akan dole, to dai kar a ce ba mu bayar ba. Ko kuma daman in kaga suna wani alheri ko kuma suna ciyarwa, to shikenan akwai wani dalili. Irin da yanzu yadda ake yi, mutum ba zai ciyar ba, ba zai ba da alheri ba sai da wani dalili. Wannan dalilin yana wuce ko to ba za ga dukiyarsa ba. Siffar munafikai ce. Yawwa, to mu je, in za ka yi dan Allah yi kawai. Na'am. Fala tu'jibka amwaluhum, mu je.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Fala tu'jibka amwaluhum, kada dukiyoyinsu ya ƙayatar da kai, wala auladuhum, ko kuma ƴaƴayensu, irin tarin ƴaƴayensu da kuma irin dukiyoyin da suka tara, wannan duk kai ya ƙayatar da kai. Yawwa, duk istidraji ne Allah yake musu, ka gansu da dukiya, kai ƙarshen ta kana nan kana ta bin Allah, kana ta bin Allah, amma kullum lamari kullum daɗa wahala yake. Su kuma ba bin Allah suke ba, suna cikin shirgoniyar duniyarsu, amma kuma kullum jari daɗa sama yake yi. Aka ce to kada wannan abin da Allah ya musu ya ƙayatar da kai, istidraji ake musu. Inna ma yuridullahu liyu'adhibahum, Allah yana nufin ya musu azaba ne. Liyu'adhibahum biha, da wannan abin Allah yake nufin ya musu azaba fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, wata zahaqa anfusuhum, sannan kuma ransu ya fita, wahum kafiruna, alhalin su suna kafirai. To me ye amfanin an baka dukiyar, an baka duniya, kuma ƙarshe bai kyau ba? Ba shi da amfani. Yawa, duk dai abin da ake wa ƙarshe na wannan duk munafukai ne, siffofin su munafukai Allah yake bayyanawa. To mu je.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Na'am, mu je.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Yawwa.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Walau annahum.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya ci gaba da fito dai da su wa'annan munafiƙai. Allah yake cewa wa yahlifuna billahi innahum laminkum. Su wa'annan munafiƙai za su zo su tarantsuwa suna cewa wallahi su suna tare da ku, su suna cikin ku, ku muminai. Allah ya ce wa ma hum minkum, su ba sa tare da ku, walakinnahum qaumun yafraqun, kawai dai su mutane ne wanda suke tsoro, tsoro suke ji kar irin abin da aka yi wa kafirai su ma a yi musu, irin ma'amalar da ake yi da kafirai su ma a yi musu. Shi yasa suke jin tsoro in sun zo sai shigo cikin musulmi, da su za a tafi yaƙi, da su za a yi sallah, da su za a yi komai. Yanzu ita tafiya ta bukan nan duk da suyancinsu a cikinsu. Law yajidu malja'an aw magaratin aw muddakhalan lawallau ilaihi wa hum yajmahuna. Da a ce za su samu wata mafaka inda za su je su fake a nan su rabu da ku, aw magaratin, ko kuma su samu wata mabauɗa ko wani waje da za su shiga, lawallau ilaihi, wallahi da sai su juya zuwa gare shi, wahum yajmahuna, wato su suna yin garaje cikin shiga wannan wajen, yadda ka san doki irin mai toman nan, to haka in ya fuskanci waje ai ba wanda zai dawo da shi, to haka za su dinga yin garaje gurin yin wannan mabauɗar ta inda za su rabu da ku. Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqati, ya rasulullah, a cikin su su wa'annan munafikan akwai wanda zai zo zai dinga aibata janabinka mai alfarma fi sadaqati, a cikin rabon sadaka, sadakoki da shugaba yake rabawa, to daga cikinsu sai su zo su dinga aibata janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. An ce ko ita wannan ayar, wasu sun ce daga cikin malamai ta sauka ne akan Zulkhuwaisira, wannan Attamimi ɗin nan wanda sunansa Hurqusu, wanda kusan duk a'imma ɗin nan sun rawaito hadisinsa a cikin Ummahatul Kitabi. Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama, kaga a nan Ji'irana, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo yana rabo, yana rabon ganima. Shi wannan Zulkhuwaisira sai ya zo yake cewa shugaba wai idil kaji, wai a yi adalci. Shugaba ice wailaka manya adul iza lam adal, to yanzu in ban yi adalci ba wane ne zai yi adalci? Wani daga cikin sahabbai ya buɗe takobi zai kashe shi, shugaba ya dakatar da shi, ya ce inna min bi'i haza, ya ce a cikin tsatson wannan akwai wasu jama'a da za su fito, ta haƙiruna salatukum ma'a salatihim, za ku dinga wulaƙanta sallarku a kan sallarsu, sun fi ku iya sallah. Wasu ya muku ma'a sayanihim, za ku dinga wato wulaƙanta azuminku akan azumin, sun fi ku iya azumi, kullum cikin azumi. A cikin hadisin ya ce ya ƙuluna min ƙauli hailal bariya, da'iman zancensu za ka ji zance ne na addini, zance ne na khairul na shugaba sallallahu alaihi wasallam, shine zancensu ƙala da'ima. Amma shugaba ya ce a cikin tsatsansa za su fito. Shugaba yake cewa in na riske su to zan yi musu irin kisan Adawa.
Na riske su. Wannan hadisi ne wanda Bukhari ya fitar da shi, Muslimu, ashabu sunan duk sun fitar da shi. In ka duba Muslimu a cikin kitabu zakati ya kawo wannan hadisin, yana a can ya kawo shi a cikin kitabu zakati, ya kawo siffa su khawariju, ya ce suna nan sun fi ku iya sallah da iya azumi da komai. Haka shugaba ya faɗa a cikin wannan hadisin. Shi da malamai suka ce su ne hawarijawa. To an ce wannan ayar ta sauka a kansa ne. Yawwa, wasu daga cikin malaman sun faɗa, wasu kuma sun ce ta sauka ne a cikin sha'anin zakka. To shine Allah yake cewa wa minhum, daga cikin su, man yalmizuka, akwai wanda yake wato aibata janabinka, fi sadaqati, a cikin sha'anin rabon sadakoki. Fa in udu minha radu, idan an ɗauko wani kaso an ba su, sai ka ji sun gamsu, ai sai su yi shiru, sai su gamsu da haka. Wa in lam yu'tau minha, idan kuma ba a ba su daga wannan rabon fa, izahum yashaquna, sai ga suna yin fushi. Shi ne kaga can a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta isa abdud dinari wa dirhami, bawon kuɗi tur da shi ya halaka. Shine wato wanda idan an zo an bashi, ana bashi kuɗi to zai gamsu, ko a tare da kai yake, in ka bashi ya gamsu, in baka bashi ba kuma shikenan kai ne makiyansa. In an bashi radiya, wa in lam yu'dau shikenan sahida, sai ya fushi. To ba a so mutum ya zama haka, ya zama komai naka kuɗi, komai naka kai dai in ba kuɗi kenan ba addini. A kakkai haka gaba, wannan halin munafikai ne. Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, da a ce za su yadda da abin da Allah ya ba su da ma'aikinsa. Kaga nan masu yi ce ma atahumullahu wa rasuluhu, abin da Allah da annabi ya zo musu da shi ya ba su, da a ce za su yadda da wannan, wa qalu, su ce hasbunallahu, Allah ya isan mana, sai utina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, da sallah Allah da manzansa zai ba mu daga cikin rabo. Inna ilallahi ragibun, haƙiƙa mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Ubangiji, muna kwaɗayin Ubangiji ya wadata mu. Da haka su faɗa da ya fiye musu. Na'am, to mu je innama sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Ita ma wannan ayar wadda aka karanta, wadda take bayanin akan sha'anin rabar zakka, malamai suka ce ita ma ta sauka ne dai raddi kan su munafukai wanda suke raye cewa ai wato shugaba suke wai dangana wato rashin ladabi zuwa ga janabinsa mai alfarma alaihi salatu wassalam, wai shugaba in ya karɓi sadaka wai zai wato ita sadaka da ake karɓa ko zakka, wato ana amfani, shugaba yana amfani ne ga kansa da kuma ahal baiti nasa sallallahu alaihi wasallama. Kasan kuma Allah in dai za a taɓo janibin shugaba da rashin ladabi, manzo Allah ba zai magana ba, Allah ne zai mai da raddi. To kuma ban sani ba, ai Ahlul Baiti ba sa cin zakka, a ba sa cin zakka. Wannan dan girmamawa gare su, kuma Allah ya tsarkake su saboda datti ne na mutane. To shine Allah yake cewa innamas sadaqatu, haƙiƙa sadaƙoki ita ce zakka, lil fuqara'i, ta tabbata ga waɗanda suka alfuqara'u mabukata. Shine ya ce nan allazina la yajiduna ma yaqa'u mawqi'an min kifayatihim. Shi fakiri shine wanda baya samun abin da zai iya wadatar da shi. Yawwa, duk abin da zai samu wato abu ne wanda yake mata tsara bai samu abin da zai wadatar da shi ba gabarin wato ya iya roƙo ko makamancin haka. Allah ya ce wal masakini, Da kuma waɗanda suke almasakinu, wanda shi asalan ma wato bashi da komai. A gurin malamai akwai bambanci tsakanin faƙiru da wanda yake muskini. A gurin shi Imamu Shafi'i, wato faƙiri ya fi tsananin buƙatuwa akan muskini. Shi kuma a gurin Maliku, wato muskini shine ya fi buƙatuwa. Don a gurinsa in aka ce muskini, wanda shi asalan ma ba shi da komai. Shi kuma faƙiru yana da shi, amma kuma ba zai wadatar da shi ba. Shi yasa shi wato wadatar da shi, shi a gurin Imam Maliku, in dai baka da abinci, baka da abin da zai wadatar da kai daga nan har shekara ɗaya, to kai fakiri ne. Mala, ashe fakiran da yawa. To mala, in dai za a ce wanda ba shi da abin da zai wadatar shi shekara guda a ce fakiri ne, ai kaga mu a nan ƙasar dai akwai fakirai da yawa. Yawa, to wannan ana daga cikin wanda ake ba su zakka kenan. Da fakiri shine Allah ya ce lil fuqara'i wal masakini, sai ya ce wal amilina alaiha, da kuma waɗanda suke ma'aikatan ita zakkar. Yawwa, kamar wanda suke zuwa, wato su suke zuwa su je su karɓo zakkar, da kuma waɗanda su ne masu rarraba zakkar, ko kuma wanda suke masu rubutu akan zakkar, ko kuma masu tattara zakkar, wannan ma su ma ana ba su zakka. Su ne al'amili na alaiha kenan. Yawwa, wannan duk sai a ba su. Kaga da shi miskini wanda shi asalan bashi da komai shine miskini. Yawwa, to shi wato sai kuma al'amili na alaiha, su ne wato ma'aikata akan zakar. Kaga da nan ƙasar shine zaka ana cewa sa'i. Shi sa'i shine wanda za a tura ya shiga ƙauyuka, shi zai je tattaro zakkar. In ya tattaro zakkar kuma shikenan, daga nan kuma an zo da ita za a duba a samu mabukata, sai a dinga ba su ita zakkar. Ai wayannan sunfin da Allah ya bayyana su ake ba wa zakkar. Yawwa, gashi ne ya ce wal mu'allafatu qulubuhum, da kuma wanda ake tattaro wato zuciyoyinsu zuwa ga addini. Shine kaga nan wato shi Imam Suyuti yake magana ke cewa li yuslimu, wa'anda ake tattaro zuciyarsu don su musulunta, ana sa ran za su musulunta, ka san kuɗi, to wannan a iya iban zakka a ba su don su musulunta. Aw yasbuta islamuhum, ko kuma a'a musulman ne sun musulunta amma imaninsu kuma akwai rauni, akwai ɗan rauni a cikin imanin, wani zubin a gansu addinin ba su damu da shi ba, to su ma wannan ana iya ba su zakka domin dan a daɗa samun ƙarfin imaninsu. Au yuslima nuzara'uhum, ya ce ko kuma a'a wasu ne kininsu ake so su musulunta, akwai wasu wanda ake sa ran su musulunta, to sai a ba wasu don su su gani, idan suka gani su ma su ce a musulunci dama haka yake da kyauta, don a janyo imaninsu. Yawwa, au ya zubbu anil muslimina, ko kuma a'a a ba su don su zame wa musulmi kariya. Duk wannan mu'allafatu qulubuhum ne. To shine kaga nan yake cewa wala awwalu wal akhiru la yu'tayani al yawma inda Shafi'i, da na farkon da na ƙarshen a yau a gurin Imamu Shafi'i ba za a ba su ba. Li yuslimu, wanda za a ba su dan musulunta, ai musulunci yayi ƙarfi. A yanzu musulunci yayi ƙarfi, in ba ku shigo ba kawai a zo a zauna fidda raini za mu tsakaninmu da ku. Yawwa, ayar Allah ta in ba ku musulunta ba a zara takobi, ko kuma ku zo ku ringa ba da wato jizya. Yawwa, sai kuma na ƙarshen, na ƙarshen shine wanda au ya zubu anal muslimina, to su ma a gurin Imamu Shafi'i yanzu wannan ba za a ba su ba. Yawwa, lil izzil islamu bi khilaf al akharina, sabanin su ragowar fa yudani alal asahi, ya ce a sazance mafi inganci su wa'annan sai a ba su. Wa riqabi, haka nan a cikin fanso yayi. Yawwa, wasu ne suke halin bauta, to shi kenan sai a amfani da kuɗin zakar dan aje a fanso su. Shine kaga ne ya ce almukatibina su ne kamar wanda aka dora musu fansa su biya kansu, bayi ne sun kasa biya, to wannan sai amfani da dukiyar zakka su ma gurin fanso shi. Wal garimina su ne ahlud daini kenan, istadalu li ghairi ma'asiyatin aw tabu wa laysa lahum wafa'un Yawa, waɗanda ma'abuta bashi kenan. Mutum ne ya je ya ciwo bashi, amma suka ce bashin idan ba saɓan Allah yi da kuɗin ba, to shi ma wannan za a iya iba da kuɗin zakka shi ma a bashi. Ko kuma a in ma da saɓan ya da su, ya ciwo bashin ne ta hanyar saɓo amma kuma ya tuba, to suka ce, malamai suka ce to shi ma wannan za a ɗauki wannan zakka a bashi in ba su da abin da za su biya bashin. Auli islahi zatil baini walau agniya'a, ko kuma a'a, fada suke yi, saɓani ne, musulmi da musulmi ne, ɗan uwa da ɗan uwa ne ake gaba, to za a iya amfani da wannan dukiyar shikenan a miƙa ta domin a gyara tsakaninsu. Wabni sabili shine ko? Yau, wabni sabili da kuma ɗan tafarki. Yawwa, akwai fi sabilillahi wa fi sabilillahi da kuma wajen ɗaukaka addinin Allah, wabni sabil da kuma ɗan tafarki shine matafiyi. Faridatan min Allah, wannan rabo ne wanda yake daga Allah. Wallahu alimun, Allah masani ne da halittarsa, hakimu kuma gwani a cikin ayyukansa. Shine ka gane yake fala yajuzu sarfu hali ghayr haula'i wala man asiffin minhum idza wujida. Shi nan a gurin Imam Shafi'i bai halatta a sarrafar da zakka ba sai a gurin waɗannan sunfin guda takwas. Sai ya kusumu hal Imamu alaihi ala sawa'i, sarki ko shugaba sai ya raba wannan abin afsa waɗannan sunfin guda takwas bisa ga daidai da daidai. Amma walahu tafdilu ba'd ahadi sunfi ala ba'd, wato zai iya wato fifita wani ɓangaren akan wani ɓangaren. Yawwa, to shine a wurin shi Imamu Shafi'i kenan. Shi ko a gurin Imam Maliku, a'a, ba dole ne sai an samu duk sunfin an ba su gabaki ɗaya ba. In aka samu wasu ɓangare kawai za a duba buƙatuwa ne. In an duba an ga misali yanzu ga fuqara'u, ga masakinu, ga su wa'annan, a ga wa'anda suka fi buƙata, shikenan sa iya ɗauka a sarrafar da zakar a kansu. Na'am, muje wa minhum.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Wa minhum allazina yuzuna nabiyya, daga cikin su wa'annan munafiqan akwai wanda yake cutarwa ga janabinsa mai alfarma sallallahu alaihi wasallama, bi aibihi, ta hanyar dinga aibata janabi na sayyidina Rasulullahi. Wa yaquluna, sai su dinga cewa wato huwa uzunun, wai ai manzon Allah sai su dinga dangana shi cewa jiyau ne, ai ya sama kulla qilin, wa duk abin da aka zo aka faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallama wato sai yadda. Allah ya ce qul uzuna khairul lakum, shugaba sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu jiyau ne na alkhairi. Yawa, shi jiyau ne na alkhairi, uzuna khairin kenan. Shi yasa yake da cikin sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama sayyidina uzuna khairin, kamar yadda mai dala'il ya kawo. Yawa, yu'minu billahi, wanda yayi imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma ya gazgata ga mu'minai, wa rahmatun lil ladzina amanu, kuma shi rahama ne fa ga wa'annan da suka yi imani da Allah. Manzon Allah rahama ne gare su. Wallazina yuzuna Rasulallahi, wannan da suke cutarwa ga janibinsa mai alfarma sallallahu alaihi wasallama, lahum azabun alim, wato wannan azaba mai girma ta azaba mai radadi ta tabbata gare su. Wannan kwai kaga wato ita wannan ayar ta sauka ne akan su munafikan. Sai su zo sai su yi ta maganganu akan abin da bai dace ba a cikin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai ga su to ai mu yi shiru, mu shiru, yanzu sai a je a ɗauki wannan zancen a kai shi, a je a faɗa gare shi, mu yi shiru. Sai wani daga cikin sai ya ce to ah, ba ku sai su ce wai uzunin ne, ai duk abin da aka ga masa yadda yake, in ma an je an faɗa ba sai mu je mu kare kanmu ba, tunda duk abin da aka ga masa yadda yake yi, haka suke faɗa. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar. Na'am.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم، يحلفون بالله لكم ليرضوكم، والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya halifuna billahi lakum, ya ce wallahi za su dinga yi muku rantsuwa ku mu'mine, munafiqan nan za su tai muku rantsuwa, li yurdukum, dan su gamsar da ku, su zo su tai muku rantsarantsi. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Allah da ma'aikinsa shi ya fi cancanta a nemi yaddarsa. Sai bai ce an yurduhu ma ba, a nemi yardarsu, sai ce wallahu wa rasuluhu a haƙo an yurduhu. Shi ya fi dacewa Allah da manzansa a nemi yardarsa, saboda yardar manzan Allah tana cikin yardar Allah. Ka nemi yardar shugaba, to wannan yardar Allah ne, kamar yadda muka faɗa a baya ko? Yawwa, shi yasa za ga sahabbai suna yin abu dan neman yardar manzan Allah. Kana nasu yataharrauna bi hadayahu ayyama Aishata yabtaguna bizalika marbata Rasulullahi. Sahabbai suna yin kirdadun kawo hadiya gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama idan shugaba yana ɗakin Sayyida Aisha. Dan me? Suna neman yardar manzan Allah. Dan haka suke yi, saboda neman yardar manzan Allah shine neman yardar Allah. In kanu mu'minina, in dai sun kasance su mu'minai ne. Na'am. To neman yardar Allah da manzan Allah ya dace, ya cancanta, Allah da manzan Allah ya cancanta su nemi yardarsa in dai sun kasance su mu'minai ne. Na'am.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Na'am, muje.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulah, yanzu ba su sani ba ne? Ai tabbas sun sani cewa duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa anna lahu nara jahannama, to wutar jahannama ta tabbata gare shi, khalidan fiha, kuma in ya shiga zai tabbata a cikinta. Zalikal khizyul azim, wannan shine taɓewa wadda take mai girma, ƙarshen tozarta kenan, mutum a jefa shi a jahannam, yayi nisa da Allah, yayi nisa da rahamar Allah, ƙarshen tozarta kenan. Na'am, to mu je. Yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Su munafiqai suna shayin kada a saukar da wata sura wadda za ta ba da labarin, ta ba wa muminai labarin abin da yake cikin zuciyoyinsu na irin nufaƙarsu da abin da suka ɓoye na munafunci a cikin zuciyoyinsu. A haka kuma ga suna ta yin izgilancin, ba su daina ba, saboda an tafi da su hanyar Tabuka, sai izgilanci suke, sai wasa suke a hanya, wai har suna cewa yanzu in ban da abu mu ɗin nan wai za a ce za mu taru wa'annan banal asfar ɗin nan, mutane masu ƙarfi masu kaza, wai a cewa za mu je mu yaƙi su. Haka suke ta faɗa akan hanya, kuma ga suna cikin sahabbai, in za an daga an zo sun gani mumin ya zo sai su yi shiru. Haka suka tafi suna tubu tsoma. To shine Allah ya ce abu suna shayin cewa a saukar da wata sura da za ta ba wa mumine labarin abin da yake cikin zuciyoyinsu. Allah ya ce to ku ci gaba da izgilancin, inna Allaha mukhrijum ma tahzaruna, Allah ku zai bayyanar da abin da kuke tsoro din ya fita, Allah zai bayyanar da shi. Wala in sa'altahum, ya ce wallahi da a ce zaka tambaye su game da irin izgilancin da suke yi a tare da kai da kuma izgilancin da suke yi ga Alƙur'ani, alhalin suna tafiya tare da kai ya Rasulullahi zuwa Tabuka, ga su duk suna cikin ayari za a tafi Tabuka, la yaqulanna inna ma kunna naqudu wa nal'abu. Wallahi sai ka ji suna cewa Ai inna ma kunna nahudu wa nal'abu, ai abin da muke yi wato kutsawa muke muna yin wasa, wai ai raha suke yi, gashi kuma izgilanci suke yi. Amma in an tambaye sun ce ai raha muke yi, shikenan a cikin hirar rabi lina qada bihi dariqa, saboda mu dan dada yanke hanya. Ka san ana cikin tafiya ana dan hira ana ibma ka sai ga an yi tafiya me yawa baka ma sani ba, wai ai raha suke yi. Shine inna ma kunna nakhudu wa nal'abu, muna kutsaya ne muna cikin yin raha a cikin sha'aninmu. Abin da suke faɗa kenan. Shine Allah ya ce kul, ka gaya musu ya rasulullahi, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Yanzu da Allah da alqur'ani da ma'aikinsa shugaba alaihi salatu wasallam za ku dinga yin izgilanci? Yanzu lamarin Allah da lamarin alqur'ani da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama za ku dinga yin izgilanci? Shi yasa kaga nan wato an tsoratar kenan, an faɗi halin munafikai gurin yin istihza'i, ma'ana wasa da abin da bai kamata ba a haƙƙin Allah, adillahi wa ayatihi, alqur'ani kenan, wa rasulihi, da ma'aikinsa. Shi isa mu ma musulmai sai mun kiyaye. Duk in aka zo ana alqur'ani ko aka zo ana ambatan manzon Allah, ya kamata duk wani wasa a ajiye shi, duk wani abu na kakaci, wani abu da zai bayi zuwa wasa a ajiye shi. Hatta a cikin alƙur'ani kaga ko in muna karatun alƙur'ani ɗan uwa ana yi ana wasa, ana shigo da abubuwa na wasa, wannan bai kamata ba. Ko kuma a'a, a cikin sha'anin yabon shugaba alaihi salatu wassalam, an zo ana yabon shugaba, kaga kuma wasa yana shigowa, ana wasa, wannan yana wasa, wannan ya kyalkyale da dariya, wannan ya a cikin yabon manzon Allah dinga wasa. To kun ga dinan Allah ya ce abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Yanzu da sha'anin Allah da alqur'ani da lamarin shugaba ku muna kai za ku dinga yin wasa kuna izgilanci? Yawa, al'umumu bi umumin lafazi ko? Yawa, saboda haka duk da ta sauka akan munafikai ta jagi zata da duk wanda ya zo yayi aiki irin na su wa'annan munafikai. Saboda haka ƴan uwa mu tsaya mu kiyaye, shi alqur'ani ya sauka ne da jalala. In an zo ana karatun alqur'ani sai dai kai kuka ko ka ƙaƙaro kuka, haka aka ci cikin jalala kana tuna girman Allah. In an zo ana ambaton shugaba nutsuwa ake yi, kana tuna jalala ta rasulullahi. Shi yasa zaka ji shehun mushebra yana cewa jalalu rasulullahi hayyara fikiriya, kasitar manzon Allah da girmansa wato ya ruɗe tunanina. In ana ambaton manzon Allah ba wasa, sai dai ka ji shuru ina tsima. To haka ake, amma kar a zo wani abu, duk wani abu na addini a dinga shigo da wasa ciki. Ɗan uwa ya kamata mu kiyaye. Ko irin gurin maulidi mun zauna, an zauna ne in za a maulidi mi irin yadda magabata suke, Allah za ka ji suna ambato alƙur'ani, a faɗi manzon Allah, a daina shigowa da wasa. In an shigo da wasa kuma ya zama wani abin kuma sai ka duba gani wasan kala-kala ne da ake shigowa da shi. Yawwa, sai a gyara. Yawwa, Allah baya haɗuwa da wasa. Wa ma fihi min daɗi. Yawwa, babu wasa a cikin sha'anin addini, ba a shigo da wasa a cikin sha'anin addini. Ya kamata mu kiyaye. Na'am, la ta'tazuru.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Na'am.
ولا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Na'am, muje.
المنافقون والمنافقات بعضهم بعضهم من بعض يامرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
La ta'taziru qad kafartum ba'da imanukum. Kada ku kawo wani hanzari. Qad kafartum, haƙiƙa kun kafirce, ba'da imanukum, bayan imaninku. Imaninku, wato kafircinku ya bayyana. Yawwa, ga kafirci nan ƙarra a tare da ku, bayan kuma da kun zo kun bayyanar da imani. In yi ufa an ɗa'ifatin minkum, idan aka yi afuwa ga wasu jama'a daga cikinku, bi ihlasiya, ta hanyar kuma su zo su yi ihlasi, su tsarkake imaninsu, saboda wasu daga cikinsu ɗin sun zo sun tuba. Allah ya ce tu'azzab ta'ifatun, to kuma wata jama'ar kuma wato za a azabta su, bi annahum kanu mujrimina, saboda sun kasance su mujrimina, masu laifi ne, masu ma'ana masu tabbata ne akan wannan munafincin nasu da wannan istihza'i da suke yi ga lamarin addini. Almunafiquna, su munafiqai, wal maza wal munafiqatu, da munafiqai mata, ba'duhum min ba'din, shashin su daga shashi ne, ma'ana suna kama da shashi. Yawwa, kamanceceniya, dukkanin su lamarin nasu ɗaya ne, da munafikai maza da munafikai mata. Ya amuruna bil munkari, abinda suke yi shine horo da mummunan aiki, kafirci da sabo. Wannan shine aikin munafikai. Duk da ga sun zo sun bayyana imani da Allah da shugaba, amma abin da suke umarni a kansa kenan. Wayan hauna anil ma'ruf, duk kuma wani aiki mai kyau kamar imani da bin Allah, wannan kuma su dinga hani ga wannan abin. To ko a yanzu in ya zama za ka zo abu mai kyau kai hani a kansa, abu mummuna kai umarni akan yin wannan abin, ka shiga cikin zirin wayannan munafikan. A ce abin mai kyau da abin da zai zamo gyara ne, addini ya yarda da shi, kai kuma sai ka zo wannan abin shi kake ƙoƙari ka ɓata shi. Abin kuma da ya zama mummunan aiki ne ka dinga tura mutane nan, a wannan kuma an zama kai ma ka shiga cikin munafukai. Subhanallahi. Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna damƙe hannayensu ga barin ciyarwa, ga barin yin alheri. Siffas wannan ma duk siffas su munafukan ne, ba za ka taɓa ganin sun ɗauki wani abu sun bayar don taimako ba. Nasullah, sun yi watsi da lamarin Allah, duk wata ɗa'a ta Allah sun yi watsi da ita. Fanasiyahum, su ma Allah su ya watsar da su. Innal munafiqina, haqiqa su wa'annan munafiqan, humul fasiquna, su ne fasikai wanda suka fita suka kauce daga cikin da'ar Allah. Na'am. Wa'adallahu munafiqina.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
In wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari ga su munafikai maza da munafikai mata da kuma kafirai. Allah yi musu alƙawarin nara jahannama, wutar jahannama, khalidina fiha, za su tabbata, za su dawwama a cikinta. Hiya hasbuhum, ita wutar jahannama ta ishe su, ta ishe su ta zama ita ce sakamako da uquba. Wala anahumullah, sannan kuma Ubangiji ya tsine musu, ma'anar Allah ya nisanta su gabarin rahamarsa. Walahum azabun muqim, kuma azaba matabbaciya dawwamammiya ta tabbata gare su, su wa'annan munafikan. Kuma haka ake tare da su a lokacin a cikin Madina, wanda yake shugabanta su shine Abdullahi dan Ubayy dan Salul. Duk inda za a je yaƙi da su za a tafi, amma ba abin da suke umbar da ƙoƙari su wato su kawo wato karaya ga musulmai. Sanda aka fita Uhudu ba haka aka yi ba, an fita sa manzo Allah sassan ya fita da sahabbai kimanin 1000. Shi Abdullahi dan Ubay dan Salul sai da aka je hanya sai ya dawo da mutum 300, ashe duk iyalansa ne ya dawo da su cikin Madina, ya zama Tataccun sahabban manzon Allah sai mutum 700 ne suka fita zuwa ga Uhudu. To haka suke. Shi yasa kaga wato wannan sahabin da Allah ya san da shi sunayen munafikai, wannan sahabin Huzaifah bin al-Yamani. Yawa, duk Allah shi manzo Allah duk ya sanar da shi sunayen su munafikai. Yawa, to shine kallazina min qablikum kaja.
نعم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فما استمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwala wa auladan, kamar wa'annan da suke gabaninku wanda suke kafin ku sun kasance su ne mafi tsananin ƙarfi da ku kuma mafi tarin dukiya da ‘ya'yaye. Fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi, suka ɗan ji daɗi, suka more rayuwarsu bi khalaqihim, da wani rabansu na duniya. Fastamta'atum bi khalaqikum, kuma ku munafiƙai to ku ɗan ji daɗi bi khalaqikum, wato da rabon naku na nan duniya, kamar tamta alladhina min qablikum, kamar yadda waɗanda suke gabaninku su ma suka ɗan ji daɗi da rabansu, suka ɗan morewa su a ganinsu morewa ne, bi khalaqihim, da rabansu, wa khubtum, kuma kuka kutsa ku munafikai a cikin sha'anin barna da ɓatanci ga janibin sa mai alfarma sallallahu alaihi wasallama, kuka kutsa kuka dinga yin izgilanci, kuna abubuwan da bai kamata ba. Kallazi khadu, ai irin yadda su wayannan da suke gabanin ku yadda su ma suka kutsa cikin barna, kuma haka ku zo kuka kutsa kuna abubuwan da bai kamata ba ga sha'anin addini da kuma rashin ladabi ga janabi na sayyidina rasulullahi. Wato shi fa yin rashin ladabi ga janabi na sayyidina rasulullahi wannan bashi da sauƙi gurin Allah. Yanzu su wayannan munafikan kusan duk abin da suke yi wato shubaha da suka suke yi ga janabin sanya alfarma, saboda taɓo nan taɓo Allah ne, taɓo addini ne. Shi yasa a taɓa janabi na shugaba misƙala zarratin, ai rashin ladabi ga janabi na shugaba, wannan bashi da sauƙi gurin Allah. Shi yasa duk wanda abin da malamai suka yi ijma'i a kansa, da salafu da khalafu suka yi ijma'i a kansa, duk wanda ya saki wata kalma mummuna, in dai har ya sake ta a janabi na sayyidina rasulullahi, ittifaqan abin da aka haɗu wanda ya haka a raba shi da duniyan nan. Shine wanda hukunci na musulunci, shine abin da duk al'umma suka haɗu. Shi yasa kaga ai yana nan mun karanta shi a cikin Abu Dawud, wata mace kaga da ta saki kalma wadda bata dace ba ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai kaga wanda daga cikin sahabbai farmata ya kashe ta, kuma da izinin manzon Allah. Manzon Allah ya tabbatar ma akan haka, saboda shine a gurin Allah. In an taɓa manzon Allah to ai hadara Allah aka taɓa, hadara Allah gabaki ɗaya aka taɓa. Shi sa Allah baya musamaha ana. Shi sa za ga duk inda aka taɓo shugaba, Allah shi yake raddi. Allah shi mallam. To in an taɓa hukuma, malam, hukuma tana bari a taɓa hukuma? To wannan kuma an taɓa hukumar Allah, an taɓa hadara Allah, ya za Allah ya bani? Manzo Allah kenan nan ne in ka taɓo dan ka taɓo hadara Allah. Ula'ika habitat a'maluhum, wa'annan Su ne wanda ayyukansu ya ɓace fi duniya wal akhirata, a duniya da lahira. Su wa'annan munafikan ga su za a je da su, ga su akan hanya an tafi Tabuka da su, in za a yi sallah da su za a yi komai da su ake, amma Allah ya ce ayyukansu duk gabaki ɗaya ya ɓace a duniya da lahira. Saboda me? Saboda ba imani. Wa ula'ika humul khasirun, kuma wa'annan su ne taɓaɓɓu wanda suka taɓi, ƙarshen taɓewa dai wanda ƙarshensa zai tafi wuta. To Allah ya tsare mai kiyaye mu. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
المرسلين. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah saka da alheri, ƙara maka lafiya, Allah ƙara shi wa karama, Allah shi wa rahama. Kuma da muke ta halarta wannan karatu mun gode, Allah saka muku da alheri. Kowa da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa. Allah ka biya mu dukkanin bukatun baki ɗaya. Allah ka biya mu dukkanin bukatun baki ɗaya. Allah ka nuna mana khatamar wannan karatu, inda Allah ka nuna mana farkon karatun nan muna tayi muna tayi, Allah ka nuna mana khatamarsa. Allah kuma ya ƙara shi wa karama, Allah ƙara shi wa karama, Allah ƙara shi wa karama. Fatiha sal fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكوننا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.